Ba wannan ya je musu ba. Su Allah suke so su burge, ba mutum ba. Ina ba da muna fahimta. Shi kuma Allah ana burge shi ne da tauhidi. Karantar da tauhidi shine abin da yake burge Allah. Amma dan ka tara mutane ka nuna musu ka kware, ka haddace isnadi, ka haddace wane ne, kana da ka'ida kaza, ka san mustasnat na ka'ida wace ce, duk ka gama ka burge mutane, Allah kuma baka komai ba a wajensa, saboda baka isar da addini ba, baka da kuma manufar isar da addini. So kake kawai liyu qala alim, ka zauna kana surutai ne kawai a ce kai tab babban malami ne fa. To shikenan zaka gama a ce babban malami ne, kuma iya ladanka kenan daga nan, ba abin da zaka samu wajen Allah, saboda baka yi dan Allah ba, kuma baka yi abin da Allah ya ce ayi ba, baka yi kuma abin da zai burge Allah ba. Ina fata muna fahimta. Wannan littafi za ku ga mahimmancinsa yanzu insha Allah ta'ala, kuka biyo mu kuka ji wasu ƙa'idoji guda huɗu da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya bayyana su, ya jera su. Ƙa'idojin da ƙaryarka ta sha ƙarya ka fahimci addinin musulunci in baka san ƙa'idojin nan ba, ba zai yiwu ba ma, kawai ƙarya ne. Ina ba da muna fahimta. To kar wani ya ce to kana nufin wato shi Muhammad, a'a, ƙa'idojin ne a cikin Ƙur'ani suke. Ƙur'ani ne. Kun gane jama'a? Ƙur'ani ne. Shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ba abin da ya in ba ɗebowa da yayi da jera su ba, amma ƙa'idoji ne Allah ne ya faɗe su cikin Ƙur'ani kamar yadda za ku ji. Mu je kadan cika ku da surutu. Malam ya ce as'alullah al-karima. Malam ya ce ina roƙon Allah mai karamci, rabbal arshil azimi, ubangijin al'arshi mai girma, ayyatawallaka fid dunya wal akhirah. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce ya kai ɗalibin ilimi a ko ina kake, a garin Kumasi ko a Accra ko a ina ne, ina maka addu'a, ina roƙa maka Allah mai siffa ta karamci, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, ina roƙa maka Allah ayyata wallaka fid dunya wal akhirah, Allah ya jibince ka duniya da lahira. Sai mu ce amin, Allah ya jibince mu duniya da lahira. Allah ya amsa addu'ar da malam ya yi mana. Menene ya tawallaka? Ai ja'alaka Allahu waliyan lahu. Malam ne mana addu'a Allah ya maida mu waliyai. To kun ga tun daga nan ma an fara raddi kenan. Ƙaryar da suke cewa wahabiyya ba su yadda da walittaka ba. To gaba ɗaya shi farkon littafin ma addu'a yake mana Allah mai da mu waliyan Allah. Kun gane? Farkon littafin shine as'alullah al-karima rabbal arshil azim ay yatawallaka. Farko shine tabbatar da cewa akwai walittaka a cikin addinin musulunci. Har ma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana mana addu'ar Allah ya riƙe mu a matsayin waliyansa. Allah ya sa mu zama waliyan Allah dukan. Ina fata muna fahimta. Shine ma addu'ar da malai yake mana. Kenan akwai waliyai ko babu? Akwai waliyai. Su matsalar su in kuka yi saɓani da dan bid'a, shi dan bid'a masharranci ne, haka Allah ya yi shi. Kun gane? Shi dan bid'a masharranci ne. In kuka yi saɓani da shi akan cewa wannan gabas ce ko yamma, nan ne gabas ko yamma, in ya je sai ya ce kun yi saɓani da shi cewa nan sama ne ko ƙasa. Kun gane? Wato ba zai ma faɗi me haƙiƙanin saɓaninku da shi ba. Maimakon ma yayi gaskiya wajen cewa ga abin da kuka yi saɓani a kai, in ya so ya tafi akan ɓatan da yake kai, gaba ɗaya ma sai ya canza magana ya ce an yi saɓani an ce nan sama ne ko ƙasa. Gashi kuma ba magana da ake ba kenan. Ana magana da su cewa ya ake gane waliyi cikin waliyan Allah, sai suka ce kun ce Allah ba shi da waliyai. Kun gane jama'a? To shine shi ɗan bid'a masharranci. Kana neman masharranci mara tsoron Allah, in ka samu ɗan bid'a shikenan kawai ka ajiye, ka gama, ka samu. Yace wani yaji alaka mubarakan, ina ma addu'a Allah ya sanya ka mai albarka aina makunta. Kun san menene wannan albarka din? Irin albarkar da Annabi Isa ya ba da labari ya ce Allah ya yi masa albarka. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Haka Yahya, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun
جبارا.
Wa unam
جبارا.
Wa barran biwalidayhi wa lam yaj'al wa lam na'am
وبرا بوالديه.
Wa lam yaj'alni jabbaran asiya ko shaqiya? Asiya. Da haka wannan albarkar da ake magana ita ce albarka, in ka duba abinda malaman tafsiri suka faɗa, ita ce albarka ta ilmantarwa da karantarwa. Waj'alani mubarakan aina ma kuntu. Duk inda na tsinci kaina to ni mai albarka ne a cikin al'umma. Mai albarka? Karantar da mutane, amfanar da su. Annabi Isa ya ce ni mai albarka ne duk inda Allah haka ya yi ni, duk inda na sauka albarka ke bi na. Mai albarka? Karantarwa, karantarwa, karantarwa. To kai ma kana so ka yi albarka shine ka zama mai karantarwa, ka zama mai al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ka zama hai shine rayuwa, ka zama rayayye ba matacce ba. Ina ba da muna fahimta. Mala yace wa an yaj'alaka mimman idza utiya shakara. Ga wata addu'a kuma mai tsada. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yace wa an yaj'alaka mubarakan wa an yaj'alaka mimman idza utiya shakara. Kai Allah ya sanya ka cikin mutanen da idan Allah ya yi musu baiwa suke wa Allah godiya. Wa idza butuliya sabara, mutanen da idan suka tsinci kansu cikin jarabawa da bala'i suke haƙuri, masu haƙuri lokacin jarabawa, lokacin ƙunci, lokacin rintsi, lokacin tsanani, suke haƙuri da juriya. Allah ya saka cikinsu. Wa idza aznaba astaghfar, kuma Allah ya saka cikin mutanen da idan suka yi zunubi shedan ya rinjaye su, shedan ya kwarfe kafarsu wani lokaci, tunda shi mumini ba ma'asumi bane, duk takawarsa wani lokaci sai yayi kuskure, wani lokaci sai yayi saban Allah. To idan wannan kuskure ya samu na saban Allah, Allah ya sanya ka cikin masu istighfari, masu yin nadama kan abin da suka aikata na zunubi, kuma nan take su tuba su yi istighfari. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa dogewa kan abin da suka aikata na saban Allah bayan sun riga sun farga, suna farga cewa sun yi saban Allah, nan take suke nadama su tuba su yi istighfari. Ina fata muna fahimta. Waɗannan addu'o'i su ma manya-manyan addu'o'i ne. Idza utiya shakara, in aka baka kayi godiya. Wa shukru yakunu bi thalathin. Ko na farko shine na'am, idafatu ni'mati ila Allah, jingina ni'imar zuwa ga Allah. Na'am, wa tahaddathu lisanu biha sana'an ala Allah, sannan kuma ya harshe ya furta ni'imar ya jingina ta zuwa ga Allah, kada ya ɓoye ta. Sai na uku, istikhdamuha ko isti'maluha fi ta'atillah, wannan ni'imar da Allah ya maka ka yi amfani da ita cikin bin Allah da biyayya ga addinin musulunci, ba cikin saɓan Allah ba. Duk abin da Allah ya baka ka sarrafa shi cikin bin Allah, kar ka sarrafa shi cikin me? Saɓan Allah. Mala ya ce fa inna haula salas unwanu sa'ada. Waɗannan abubuwa guda uku su suke nuna alamun cewa bawa ya samu wato babbar alama ta rabauta. Idza u'tiya shakara wa idza ibtuliya sabara wa idza adnaba astaghfara. To muje mala yace lam arshadaka Allahu li ta'atihi, kai sani ina maka addu'a Allah ta'ala ya shiryar da kai zuwa ga ruku da biyayya ga Allah. Annal hanifiyata, lallai wannan tafarkin da ake kiransa da suna hanifiya, millata Ibrahima, tafarkin Annabi Ibrahim, shine an ta'budallaha mukhlishan lahu din, shine ka bauta wa Allah shi kadai babu abokin tarayya. Kama qala ta'ala, kama yanda Allah ta'ala yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna, Allah ya ce ban halicci aljanu ba, wal insa da mutane, illa liya'budun, sai dan su bauta mini. Alhanifiyya millatu Ibrahim, haka ne? Thumma auhayna ilayka an ittabi'
millata Ibrahim
millata Ibrahima hanifa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Inna awla an-nasi bi Ibrahim inna awla an-nasi bi Ibrahim lallazina ittaba'uhu wallazina amanu. Inna awla an-nasi bi Ibrahim lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyyul muttaqin. Ko ba haka ba? To kaga Allah a wurare da daban-daban cikin Qur'ani Allah ya kira tafarkin Annabi Ibrahim da wannan suna Hanifiyya. Hanifiyya nisbatun ila al-hanif, wal hanifu ma'khudhun min al-hanaf, wal hanafu fi al-lugha mutlaqul mayl wal i'wijaj. Mutlaqul mayl wal i'wijaj yusamma hanafa. Duk wata ‘yar gocewa ko karkacewa ana kiranta me? Hanaf. Duk wata karkacewa, amma karkacewar da ta zama zuwa ga alkhairi, in ka karkata zuwa ga wani abu mai alkhairi, sunanta me? Hanaf. Wa didduha janaf, kishiyarta kuma janaf. Faman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahuma fa aslaha bainahum fala isma alai. Aljanaf ضد الحنف. الحنف الميل إلى الحق والصواب، والجنف الميل من الحق إلى الباطل، والحنف الميل من الباطل إلى الحق. الحنف asalinsa a yaren larabci mutlaqul mail, duk abin da ya karkace za a iya ce masa hanaf. Kamar yadda wata mata tana da wani kyakkyawan yaro nata, ta haifi wani ɗa kyakkyawa, amma kuma sai ɗan ya zo gurgu haka, yana ɗan ɗingisawa, ƙafarsa ta karkace ta yadda in yana tafiya yana me, yana jirkitawa yaron. Amma kyakkyawan yaro ne fa, iya kyawu a cikin 'ya'yan garin ba wanda ya kai shi kyau. Sai ta ce wallahi laula hanafun bi rijlihi ma kana fi fitiyanikum min mislihi. Ta ce kai wannan ɗan nawa, amma fa da ba dan wannan 'yar karkacewar ta kafarsa ba, ma kana fi fitiyanikum min mislihi, da duk cikin matasan garin nan ba yaron da zai kai shi kyau. Kun gane? To anan mu me muke nema? Ya ita wannan balarabiyar ta yi amfani da kalmar, ta yi amfani da ita karkacewa. To da haka alhanafu shar'an al'udulu min al-batil ila al-haq. Alhanafu shar'an, in aka ce alhanaf fi shari'a shine al'udulu min al-batil ila al-haq, daina fuskantar wani abu na lalatacciyar hanya, kaucewa lalatacciyar hanya da fuskantar hanya ta gari. Shine aka ce wa Annabi Ibrahim hanif. Mun gane wannan jama'a? To sai mala ya ce me? Sai mala ya ce to da haka ita wannan karkacewa gurɓatacciyar hanya da fuskantar hanya ta gari shine an ta'budallaha mukhlishan lahu din, shine ka bauta wa Allah shi kadai babu abokin tarayya. Duk abin da ake bauta koma bayan Allah ka kafirce masa, ka ƙaryata. Al-kufru bit tagut, ka kafirce wa duk abin da ake bauta koma bayan Allah. An ta'taqida butlana kulli ma yu'badu min dunillah, ka yi aƙidance bacin duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah, ka ƙudirce cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai wa? Sai Allah subhanahu wataala, kama yanda Annabi Ibrahim yayi, ko ba haka ba? Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma ra'a
Falamma afala qala.
Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qaumi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushriki. To kana cewa Allah ba kowa, to sai gwagwarmaya kuma ka shirya. Kana cewa tauhidi, to mun tauhidi ba addinin masu zaman kashe wando ba ne, ba kuma addinin kasalallu ba ne, addini ne na gwagwarmaya, addini ne na maza, na tsayuwa ta gaske. Tauhidi ba na rago ba ne. Kun gane? Tunda aka fara tauhidi ba na rago ba ne, tunda Allah ya aiko manzanni, jarumai Allah yake aikowa. Kun gane? In ka ga mutum matsoraci, rago, sakarai, kullun shi maganarsa muna jin tsoro, za fa ai kaza. Don ka ji wannan matsoracin, to wannan da kyar zai iya addinin annabawa, saboda shi addinin annabawa na jarumai ne. Addini ne na jarumai. Domin kana sa rigar wannan addinin, to ka sa rigar gwagwarmaya kenan. Yana cewa inni bari'un mimma tushrikuna inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikina. Shikenan daga nan gwagwarmaya ta fara. Wa hajjahu qaumu. Daga nan aka fara gwagwarmaya. Qala atuhajjuni fillahi wa qad hada wala akhafu ma tushrikuna bihi illa ay yasha rabbi shay'a wala akhafu ma tushrikuna bihi illa ay yasha rabbi shay'a wasi'a. Ya kuka mai da mu abin nan a Arab. Wasi'a kulla shay'in ilma ala Allah tawakkalna rabbana fta'ana koma an koma a Arab ko ba haka ba? Menene?
وحاجه.
Wa hajjahu qaumu qala rabbi Qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa ay yasha rabbi shay'a.
قال أتحاجين.
A kace wa sai aka sake mai da muca. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum ma lam yunzil bihi sultana fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni. Ayoyin sun fita. Domin kun ga kun san mun kwanta dama, mu mun riga mun da cijantaka ta fara kamu, shekaru sun dan mana yawa, amma kun ga ko kun ga da jinin ku yanzu. Ina fata muna fahimta. Almuhim, duk wanda ya kama wannan addini na tauhidi sai me? Sai gwagwarmaya. Dole sai ya yi gwagwarmaya, sai an yi gwagwarmaya. Da haka ana buƙatar jarumta da dakewa. Malam ya ce Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta min. Wannan ya'budun zaka ga nunun ɗin ƙarshe an mata kassara. Wannan kassara ɗin ne dalilun ala hadfi ya'il mutakallimi ce, wato wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Dan haka ita wannan nunun ɗin nunul wiqaya ce, ba nunun raf'i bace, saboda shi mudari'in an riga an masa nasba da an mudmaratan jawazan ba'da lamit ta'lil ko lamil hikma. An riga an yi wa fi'ilin nasba, an shafe nunun raf'i. Wannan nunun ɗin da ta rage nunul wiqaya ce, shi yasa ma zaka ganta da kasara. Wannan kasara ɗin kuma dalilun ala hazfil ya'il mutakallimi, an shafe ya'ul mutakallim, shi yasa sai alkasaratu dalilun alaiha. Kun gane wannan irabin? Wato asali ya'budunani, ya'budunani shine asali. To duk inda aka samu lamul hikma ko lamul ta'lil, akwai an mudmaratan jawazan ba'daha. Ita kuma an almasdariya nasiba, ko ba haka ba? Nasibatun lil fi'l al mudari. Shi kuma al fi'l al mudari idza kana muttasilan biwawi jama'atin aw alifin lithnain aw ya'i mukhatabatin nusiba wa juzima bi hadfi nun, alaysa kadhalik? Bala.
To da haka sai zama wannan fi'ilin mansubun ne bi hadfin nuni. Da haka nunun din da ta rage wace nunun ce? Nuni wiqayatin ce. Wa ya'ul mutakallimi maf'ulun bihi huzifa takhfifan wa kasratu nunil wiqayati dalilun alaiha. Shikenan an gama. Kuma karatu ya fita, ko ba haka ba? Mala ya ce fa idza arabta anna Allah khalaqaka li ibadatihi, idan ka san cewa Allah ya halicce ka dan ka bauta masa, fa'alam anna al-ibadata, to ka san cewa lalle ita ibada la tusamma ibadatan, ba ta amsa sunanta na ibada illa ma'a tauhidi, sai an gina ta akan tauhidi. Wato Allah baya karɓar ibada daga wajen mai ibada sai idan wannan mai ibadar yana da tauhidi. Wannan shi zai fassara maka ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani da Allah ya ce wa ayyukan kafirai wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an. Me yasa Allah ya ce ayyukan kafirai haba'an mansuran? Ayyukan su ababan ɗaiɗaitawa ne, Allah ba zai karɓa ba saboda me? Ba tauhidi. Me yasa Allah ya ce masalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa dhalalul ba'id. Allah ya ce misalin ayyukan kafirai kama toka ce, toka kuma a ranar da ake guguwa ake iska. Wannan toka za ta tabbata? Toka kuma ranar guguwa, ranar iska. To haka ayyukan kafirai suke. Me yasa Allah ya buga musu wannan misalin? Rashin tauhidi. A wani wajen Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Aw me?
أو يوبقهن.
Aw me?
يوبقهن.
Na'am, aw me?
أو كظلم
Aw ka zulumatin
في بحر
Aw ka zulumatin
في بحر اللجي يغشاه.
Ya ba za ka karanta ba gaba ɗayan ji.
أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج بموجه سحاب.
Me ma'anar wannan misalin da Allah yake bugawa? A'maluhum, shikenan ma mala ya gama. Kawalwalniya ko kawalwalniya ko zaka hango kama ga ruwa can an taho. Idan ka to abun ba iya kwalta ba, har a sahara ma haka abun yake. Shi yasa Larabawa sun san wannan kawalwalniya din ko kawalwalniya, sun san da ita. Daga nesa akan yashi zaka hango can kama ga wani ruwa nan garai garai yana kwance, sai mutum ya ta sauri ya ce ga ruwa can fa. To zai ta tafiya ko shekara nawa zai na tafiya kuma ba zai cimma ruwan nan ba. To haka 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 ayyukan kafirai suke. Allah ya buga musu wannan misalin cewa duk aikin da za su yi Allah ba zai karɓa ba saboda me? Babu tauhidi. Malam ya ce fa'alam fa idza arafta anna Allah khalaqaka li ibadatihi, idan kasancewa Allah ta'ala ya halicce ka dan ka bauta masa, to ga wani abu da ya kamata ka sani. Fa'alam anna al-ibadata la tusamma ibadatan illa ma'a tauhidi. Ibada ba ta amsa sunan ibada sai an gina ta akan tauhidi, wato sai mai ibadar yana da tauhidi. Kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, kama yanda sallah ba ta zama sallah sai kayi ɗahara. Mutumin da yake da hadasi, alhadasul akbar aw alhadasul asghar, in yayi sallah mai hukuncin sallarsa? Mutumin da yake da janaba sai ya zo yayi sallah, yana da sallah? Na'am, ba shi da sallah ko? Ba shi da sallah. Akwai wani ɗan ɗariƙa, kun san ɗan ɗariƙa mahaukata ne. Akwai wani ɗan ɗariƙa da ya fara zarewa, muna da shi a Najeriya, mu muna da su da yawa kusa. Zararru ɗin. Wai mabiyin Shehu Burema Inyas ne, Shehu Ibrahim Inyass. Ɗan faira ne, ya ɗan fara zarewa. Aka ce masa wasu mutane ne sun yi sallah ba alwala. Ya ce sallar su ba ta yi ba amma ta karɓu. Ko sun yi sallah ne ba alwala, ko sun yi magana ne a cikin sallah, aka tambaye shi ya ce sallar su ba ta yi ba amma dai ta karɓu. Sai wani ya ce masa to in ba ta yi ba uban waye karɓa?
Da fata muna fahimta. Wai sallar ba ta yi ba amma ta karɓu. Wai sallar su ta ɓaci amma ta karɓu. Kaga wannan Tijjaniya kenan, in ka shiga zaka fara zarewa, ka yi hankali da kanka. Mala ya ce la tusamma ibadatan, ibada ba a kiranta ibada sai da tauhidi. Kama anna salata la tusamma salata illa ma tahara. Sallah ba a kiran sallah sallah sai da me? Sai da tsarki. Sai ya ce fa idza dakhala shirku fil ibadati fasadat. Shirka tana shiga cikin ibada, ya sunan wannan ibadar? Lalatacciya. Allah ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Manzon Allah fa kenan sallallahu alaihi daraja ba ka fi kowa mukami a wajena ba, kai ma da za ka yi shirka da na rusa ayyukanka. To kaga kenan wane ne shafaffe da mai kuma bayan nan? Ko wani shafaffe da mai bayan nan? Akwai wani wanda Allah zai ɗaga wa ƙafa kan tauhidi? A ce tunda kai ne ɗan gidan suwa na zo ka wuce? Babu. Tunda fiyayyen halittar ma gaba ɗaya aka gama magana aka ce la in ashrakta, kai ma ashraful khalqi, kai da kafi kowa cikin halitta, da za ka yi shirka ba za ka kuɓuta ba. Aka tara annabawa da yawa aka ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Ba Ibrahima ba, dinga irga mun guda nawa ne mu gani. Ba mun faɗi Ibrahima ba. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim.
حكيم.
Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin wal Yasa'a wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullam faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun.
وجد.
Annabawan nan guda 18 Allah ya ce da akwai wanda ya shirka a cikin su, Allah ya ce wallahi da na bata ayyukansa. Wani wai Burema, wani ɗan Senegal, annabawa ma Allah ya ja kunnen su kan shirka. Ka zo ka bi wani ɗan Senegal kai wa Allah shirka, Allah za ga yawa 'yan garinku in dai baka tuba ba. Za ka yi bayani, wallahi sai ka yi bayani dalla dalla bi capital letter kuwa. Ina fata muna fahimta. Mala ya ce fa idza dakhala shirku fil ibadati fasadat, idan shirka ta shiga cikin ibada fasadat, ibada ta lalace. Kal hadasi idza dakhala fi taharati, kama yanda idan hadasi ya shiga cikin wato ɗahara, wannan ɗahara take warwarewa, alwala ta warware idan aka hadasi ya faru, to haka ibada take warwarewa idan shirka ta shiga. To mu je mala ya ce fa idza arafta anna shirka idza khalata al ibadata, idan kasancewa in shirka ta gaurayu da ibada afsadaha, abin nan shirka za ta lalata ibada, wa ahbata al amal, aikin zai rushe, wa sara sahibuhu min al khalidina fin nari, wanda ya shirka zai zama cikin masu dawwama a wutar jahannama. Arafta anna hamma ma alayka ma'rifatu dhalika la'alla Allah an yukhallisaka min hadhihi shabaka. To a nan ne zaka gane ba abin da ya kai sanin shirka da tauhidi muhimmanci. Ba abin da ya kai sanin shirka da tauhidi muhimmanci. Domin duk laifin da zaka mutu kana yi, in dai ba shirka bace, kana da tauhidi. Mai tauhidi duk zunubin da ya mutu yana yi, in dai bai yi shirka ba, in ya shiga wuta sai ya fita. Wato in dai wani laifi ne ya shigar da kai wuta ba shirka ba, to zaka fita. Kun gane aqidar? To wannan aqida ce ta musulunci, ta Ahlus sunna. Duk ana shiga wuta a sanadiyar me yake shigar da mutane wuta? Ba laifi ne yake shigar da su wuta ba. Wanda shirka da kafirci suka shigar da shi wuta, to shi wannan khalidan fiha abadan, ba zai fita ba har abada.
Kun gane wannan karatun? Amma wanda ba shirka ce ta shigar da shi wutar jahannama ba, wani laifi ne minal kaba'iri aw saga'iri, cikin manya-manyan laifuka ko ƙanana, shi wannan idan ba shirka ce ta shigar da shi wuta ba, laifin kabira ne ya shigar da shi wuta, to wannan in dakhalaha la yakhludu fiha. Man dakhala shirka man dakhala shirka bizunubi kharaja minha bitauhidi. Kun gane jama'a? Duk wanda zunubai ne suka shigar da shi wuta, to tauhidi zai ciro shi. Amma dai mu gaskiya ba ma son mu shiga ko kaɗan. Ko ba haka ba? Muna roƙon Allah ya tsare mu daga wuta ko ta sakan ɗaya ce. Allah, wuta ko ta sakan ɗaya ce, Allah ka kiyaye mu. Allah ka tsare mu daga azabarka ta duniya da lahira. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka tsare mu da azabarka kowace iri. Allah kai mana rahama, innaka antal ghafurur rahim. Ina ba da muna fahimta. Amma mai tauhidin da ya samu matsala, ya samu matsala har ya kai ga ya shiga wuta, zai dawwama yanda kafirai za su dawwama? Ba zai dawwama ba. Tauhidin zai fito da shi. Ina ba da muna fahimta. Ba zai dawwama ba. Shine shi yasa dan mutum yana aikata zunubai, in dai mai tauhidi ne ba dan Tijjaniya ba ne, to kar ka kafirta shi. Kun gane jama'a? In dai ba dan Tijjaniya ba ne, yana aikata kaza da kaza da kaza da kaza, yana zunubai, yana aikata zunubai, amma kuma fa mai tauhidi ne. In aka zo maganar tauhidi, ba ruwansa da laya da guru da shan rubutu da zuwa wajen shehi da an tafi wane ne faira, an tafi iskanci, an tafi shirka, ana kiran shehu ya Inyas ya wane ne, baya wannan harkar. Yana da tauhidi, ya san Allah, ya san kuma Allah ne abin bauta. To wannan ko yana zunubi, za ka yi ta masa nasiha ne, kana kiransa zuwa ga tauhidi, kana kiransa zuwa ga ya daina zunubi din. Kun gane? Kuma ba a kafirta mutum saboda zunubi. Kafirta mutum saboda zunubi wannan addinin khawarijawa ne. Takfirun nasu bin zunub hadha dinul khawariji. Kun gane? Ba addinin musulunci ba ne. Mala ya ce la'alla Allah an yukhallisaka min hadhihi shabaka. Idan kai ƙoƙari ka san shirka, to shine za a sa rai Allah zai tsamar da kai. Amma baka san shirka ba, ba sai ka fada baka sani ba, ko ba haka ba ne? Mala ya ce allazi qala Allah ta'ala fihi shirka, wacce Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafara ga wanda ya mutu yana shirka. Allah zai gafartawa duk abin da bai kai shirka ba, Allah zai gafarta ma, amma shirka Allah ba zai gafarta ba. Sai mala ya ce wa zalika bi ma'rifati arba'i qawaid zakaraha Allah ta'ala fi kitabi. In kana son ka san shirka da tauhidi, ga ka'idoji guda huɗu Allah ya faɗe su cikin littafinsa. To waɗannan ka'idoji su za mu karanta, shine karatun mu zai ƙare ana. Kafin bawa malam ya karanta mana ka'idojin. Wannan ayar da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Shirka mun san kashi biyu ne, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar. To duk biyun ne idan mutum ya mutu yana shirka, me hukuncinsa? Mutum ya mutu yana shirka, in ya shiga wuta zai fita? To shirka kashi biyu ne, akwai ƙaramar shirka, akwai babbar shirka. Ya abin yake? Idan mutum ya mutu yana sata, yana shan giya, yana zina, yana kaza, yana cin riba, yana ƙarya, yana ha'inci, yana wane ne, duk ayyukan laifi yana yi, in ya mutu yana yi, in ya mutu da tauhidi zai iya yiwa Allah ya gafarta masa ko ba zai yiwa? Allah zai iya gafarta masa ko? In Allah ya ga dama Allah zai gafarta masa. To idan mutum ya mutu yana shirka babba, ko za a gafarta masa? To shirka ƙarama fa? Na'am, shirka ƙarama za a iya gafarta masa? Wato kenan shirka ƙarama ba ta cikin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
Allah ya ce ba na gafara ga wanda ya mutu yana shirka. Da ƙaramar da babban ne duka ba a gafartawa, ko iya babbar ce ba a gafartawa?
Ya babban ce ba a gafarta.
A'a, ba maganar khuludu finnar muke yi ba, muna maganar gafartawa. Abubuwa biyu ne. Duk wanda ya mutu yana shirka, in ya shiga wuta ba za a gafarta masa ba, kuma ba zai fita daga wutar ba. Kun gane? To babbar shirka kenan. To ƙaramar shirka ma za mu iya cewa duk wanda ya mutu yana ƙaramar shirka, Allah ba zai gafarta masa ba, sannan kuma ba zai fita daga wuta ba? To ya abin yake? Bari mu gani su wane ne za su fara ganewa. Eh.
Saboda ƙaramar shirkan nan yawanci laifukan da yake yi ba ma mutane yake yi.
Zo ka bashi wannan ya faɗa mu ji. Sauri za ka yi amma saboda lokaci.
Saboda ƙaramar shirkan nan, laifin nan ma mutane ke ba wai ba ma Allah yake yi ba. Allah zai iya yafe masa saboda ya shiga haƙƙin mutane ne.
Ƙaramar shirka?
Eh.
Ƙaramar shirka ba wa Allah ba ne?
Kamar yadda ka yi bayani cewa
A'a, ai ƙaramar shirka ita ma ga Allah ne mana. Kamariya. Kama mali illallahu wa anta. Misali, kaga duk wannan ƙaramar shirka ce.
Masha
Masha Allahu wa shi'ita, kaga duk ƙaramar shirka ce. Kama at-tiyara, in ya fito ya haɗu da makaho da safe ya ce to yau fa ba sa'a kenan. Kaga wannan ma ƙaramar shirka ce.
Na rashin sani kenan.
Maganar da ka faɗa gaskiya ce, amma ta'alilin bari mu ga ba malam ba shi wancan yayi taso kai jawabi mu gani.
Shi ƙaramin shirka Allah baya yafewa saboda shirka ne, amma in dai mai shi ya shiga wuta da shi ba zai dawwama wurin ba saboda bai kai shirkan da zai dawwama da shi ba.
Yawwa, barakallahu fik. Malam Abubakar, Allah ya ma albarka. Kun gane bambancin? Ta ɓangaren gafartawa, da ƙaramar shirka da babbar shirka duka Allah baya gafarta su. Duk wanda ya mutu yana shirka labudda min isti'ab min istifa'il azab. Duk wanda ya mutu yana shirka to fa Allah ba zai gafarta masa ba, saboda Allah ya ce inna Allah la yushrika ayu la yaghfiru ayyushraka bihi. Wannan maf'ulun bihi na yaghfiru din shine al-masdarul mu'awwal min an al-masdariyya wa ma dakhalat alayhi. Sai zama ma'anarsa inna Allah la yaghfiru ishrakan. Sai zama nakiratun ce fi siyaqi annafi tufidul umum, wato Allah baya gafarta kowace irin shirka. Sai dai mu ce ashirkul akbar mukhallidun fin nari bi khilafi shirkil asghar la yukhallid. Saboda shi ashirkul asghar la yukaffir sahibahu. Amma dai ba za a gafarta wa mai shi ma mai karamar shirka sai an masa azaba. Saboda nan da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru, da babbar shirka da karamar ta shiga. Saboda nakiratun ce fi siyaqin nafi, la yaghfiru ayyushraka bihi, an sai mu ce mausulun harfiyun ko ayyushraka. Na'am malam.
Inda Allah ke cewa me ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Shin ƙaramin shirka ne ko dai babban shirka ne?
Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Wannan ayar idan ta sauka akan Al-Walid ibn al-Mughira, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, tana magana ne kan babbar shirka. Wato lokacin da mutum ya bi san ransa wanda ya kai shi zuwa ga kafirci, ba wanda ya fi san ransa wanda ya kai shi zuwa ga saɓo ba. Idan ka bi san ranka ne ka yi saɓo, to wannan ba kafirci ba ne. Wannan yawwa, wannan ba kafirci ba ne mai fitarwa daga musulunci. In ma an kira shi shirka, to ana nufin ashirkul asghar. Ittaba'a hawahu fil ma'asi, hadha laysa kafiran. Amma man ittaba'a hawahu fi ibadati ghairi Allah, wajen bautar wani Allah da sawa Allah kishiya, wannan shine wato ashirkul akbar. To ayar ta sauka akan ashirkul akbar ne, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa ta sauka akan Al-Walid ibn al-Mughira.
Al-Makhzumi. Ina fata muna fahimta. To mala ya ce zalika bi ma'rifati arba'i qawaid zakara Allah ta'ala fi kitabi. To mu je kai tsaye. Alqa'idatul ula, karanta a gurguje mal.
أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر، وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام.
Lam yudkhilhum fil islam.
لم يدخلهم في الإسلام. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Za mu ƙarasa sannan mu yi la'asar. To, alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko jama'a kuma da hankali nan karatun yake. An ta'alama annal kuffara allazina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kasancewa kafiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yaƙe su ya kafirta su, su Al-Walid ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum ibn Yaqadha ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, Quraishawa, su Utba ibn Rabi'a, Rabi'atu ibn Abd Shams, Abd Shams ibn Abd Manaf, su suwa, su Uqba ibn Abi Mu'ayt, shi ma a ƙarshe ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Manya-manyan mushrikai da kafirai da suka yi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Qurayshawan Makka, ku sani su ma fa sun yadda da wani ɓangare na tauhidi fa. Ba fa sun ƙi tauhidi gaba ɗaya ba fa. Akwai wani ɓangare na tauhidi da Allah ya ce a tambaye su kuma suka ce sun yadda, amma wannan ɓangaren shi kaɗai bai shigar da su musulunci ba. Ana faɗa maka wannan ne don kada ka zo ka dogara da wannan ɓangaren da mushrikai suka yadda da shi, kai ma ka zauna a kai ka dogara cewa kai ma mai tauhidi ne. Akwai wani ɓangare na tauhidi ko ka yadda da shi bai wadatar ba, ko ka yadda da shi bai isa ba, bai wadatar ba. Akwai wani ɓangare na tauhidi da tauhidi ne ana buƙatar sa dole, amma in ka tsaya iya nan baka musulunta ba har yanzu. Menene wannan ɓangaren? Shine an ta'alama annal kuffar, lalle waɗannan kafirai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, allazina qatalahum rasulullah, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, muqirruna, sun yadda, sun gamsu, sun tabbatar, sun amince, sun sallama bi anna Allah ta'ala, cewa Allah ta'ala huwal khaliqul mudabbiru. Sun yadda da kadaita Allah da ayyukansa. Sun yadda da kadaita Allah da me? Da ayyukansa. Sun yadda Allah shine mai halitta, shine mai gudanarwa. Ba su taɓa cewa ababen bautarsu suna halitta ba, ba su taɓa cewa Lata ya yi halitta, Uzza ya yi halitta, Manata tana halitta, ko Lata yana saukar musu da ruwan sama, ko wake azurta su, ko wake kashe su, ko wake ba su, ko wake hana su. Sun yadda cewa komai na Allah ne subhanahu wa ta'ala a ɓangaren halitta da azurtawa da bayarwa da kashewa da rayawa. Duk a wannan ɓangaren aka tambaye su sai su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke azurta ku daga sama da ƙasa, aw man yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah.
ليقولن الله. الله.
Duk sun yadda. A ƙarshe sai su ce me? Aka ce to sai a ce musu to faqul afala tattaqun, to me yasa ba za ku ji tsoron Allah sai ku kadaita shi da ibada ba? Sun yadda da me kenan? Rububiyya. Sun yadda da kadaita Allah da ayyukansa, da kadaita Allah da halitta da azurtawa da kashewa da raya, duk su ce na Allah ne. Amma aka ce to ku bautawa Allah shi kadai, kuma sai su ce me? Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wa antalaqa al-mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Wai har ayi haƙuri ma, wai wasbiru, ku yi haƙuri. Kama yan Tijjaniya yau ko da shehunan za su zo su ce ku yi haƙuri da wahabiya wannan.
Wai mai karanta musu Qur'ani shine wahabiyawa. Ina wahabiya din? Wannan ayoyin Qur'ani sune wahabiya? Maganar manzon Allah ita ce wahabiya? Wai animshi wasbiru, ku yi haƙuri. Da haka suna mamaki ma wai in aka ce musu su kaɗaita Allah. Wai a ce wai suka bauta Allah shi kaɗai, wai ujab. Wai ma wai abun mamaki ne ma wai a bauta Allah shi kaɗai. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wai suna mamaki ma wai saboda rashin kunya. Allahn da kuka ce shi kaɗai ya halicce ku, kuka yadda shi kaɗai ke azurta ku, kuka yadda shi kaɗai ke saukar muku da ruwan sama ya fitar muku da tsirrai, shi ke ba ku aminci, ke ciyar da ku daga yunwa, allazi at'amakum min ju'in wa amanakum min khawf. Duk kun yadda Allah shi kaɗai muku wannan, in aka zo bauta kuma a ce ku bauta masa shi kaɗai, ku ce wai kuna mamaki. Wai abin mamaki ne wannan? Ina ba da muna fahimta. Mala ya ce wa man yukhrij wa yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-fasa yaquluna la faqul afala tattaqun. Karanta mana al-qa'idatu thaniya a gurguje saboda lokacin sallah. Za mu kammala sai ai sallah yanzu ɗin nan. Mu je.
أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة.
Na'am.
فدليل قوله تعالى فدليل القربة قوله تعالى: والذين اتخذوا من دون الله من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Fadalilul qurba.
ودليل الشفاعة قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. والشفاعة شفاعتان: شفاعة منفية وشفاعة مثبتة. فالشفاعة المنفية
Ma kanat tutlabu.
ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله. ودليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. والشفاعة المنفية
Al-musbata.
والشفاعة المثبتة هي التي تطلب من الله، والشافع مكرم بالشفاعة
Aw mukramun. Eh mana, muje mana.
والمشفوع له من رضي الله قوله وعمله بعد إذنه.
Ba'da al-idhn.
بعد الإذن، كما قال تعالى: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
To, alqa'idatu thaniya, ƙa'ida ta biyu, idan ya tabbata a ƙa'ida ta farko cewa mushrikan Qurayshawa sun yi bautar wani Allah, sun yi bautar wani Allah kuma sun yadda cewa Allah ke azurtawa, Allah ke rayawa, Allah ke kashewa, Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa, Allah ke halitta, Allah ke rayarwa, Allah ke kashewa. Sun yadda komai yana hannun Allah kuma suna bautar wani Allah. To gaskiya ya kamata mu yi tambaya ta hankali, to me yasa su bautar wani Allah? Tunda dai ba mahaukata ba ne ko? Mushrikai mahaukata ne? Ba mahaukata ba ne, da hankalinsu. To me suke nema a wajen gumakansu? Inda sun yadda Allah ke bayarwa. Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna la. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi amma yamliku sam'a wal absar. Kaza da kaza, duk tambayar da aka yi musu ce mun yadda na Allah ne. Ababen bautar da muke bauta ba su da komai, komai na Allah ne. To me ya kai ku wajen su har kuke bautar su? Me kuke nema daga ɓangaren su? Ash-shafa'atu wat taqarrub. Kun san me ya kai su bauta musu? Wai neman ceto. Wai za su ce za su yi nema musu ceto wajen Allah. Ash-shafa'atu wat taqarrub. Cewa suke yi za su nema mana ceto wajen Allah, za su kusantar da mu zuwa ga Allah. To wannan ita ce hujjatul mushrikin hatta taquma sa'a. Har a tashi alkiyama yau in ka ritsa mai shirka kace masa To ba Allah ne ya halicce ka ba, bukatunka ba duk Allah yana biya ba, ba Allah zai kashe ka ba, ba Allah zai raya ka ba, ba Allah ke saukar da ruwan sama ba, ba Allah ke jin buƙatar ka ba, ba Allah zai tseratar da kai ba, ba ga Allah kaɗai komai yake ba? Duk zai ce maka eh. Sai ce maka amma fa sai an yi kamun kafa. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Can kuma wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. To kaji Allah ya tona musu asiri a Qur'ani. Yau ma abin da waɗancan mushrikan suke faɗa yau shine abin da 'yan Tijjaniya suke maimaitawa. Da kayi musu magana su ce magana ce ta kamun kafa, ceto ne. To sai malai ya ce bayan ya kawo dalilin da ya tabbatar da wannan ya tabbatar da wancan, sai ya ce wa shafa'atu shafa'ata ne. Ai ceto dama kala biyu ne, akwai shafa'atun manfiya, akwai shafa'atun musbata. Akwai ceton da Allah ya kore, shine ceton da mushrikan nan suke tabbatarwa, su dinga bautar wani Allah da hujjar cewa wai zai nema musu ceto wajen Allah. Sai Allah ya ce ƙarya ne, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Babu wanda ceto zai masa amfani a wajen Allah, daga wajen Allah ake nemo izinin ceto ɗin. To da haka hujjar cewa suna bautar su don su nema musu ceto ta lalace ko bata lalace ba? Ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Ta ɓaci, tunda Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di ay ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda.
آذن
Ba a yin ceton sai da izinin Allah. To tunda da izinin Allah ake yin sa, a wajen Allah za a nemi ceton ko wajen waɗancan za a tafi?
الله.
A wajen Allah za a nema. Maganar ceto ta ɓaci ko bata ɓaci ba? An ba su amsa. To sai malai ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala ya ayyuhallazina amanu anfiqu, wannan shi shafa'atul manfiya kenan, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ba wannan ceton da mushrikai yake suke rayawa, ceton cewa za a bauta wa wani dan ya nemi ceto wajen Allah. Allah ya bata wannan ceton, ya kore shi. Wal kafiruna humuz zalimun. Amma akwai shafa'atul musbata, shine duk ceton da aka neme shi wajen Allah subhanahu wata'ala. Aka nemi ceto wajen Allah, to Allah yana ba da ceton wanda ya ga dama zuwa ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Kama yadda Allah zai ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ceton mutanen duniya gaba ɗaya a farfajiyar kiyama, abinda ake kira ash-shafa'atul uzma. Ba wanda zai zo ya sa baki, Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai iya yi wa Allah magana a wannan lokacin. Sauran annabawan ma duka suka ce inna Allaha ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Suka ce yau Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, kuma fushin da Allah ba zai yi irin ba za su iya tunkarar Allah sai wa Allah magana ba a wannan ranar. Wa ya iya yin wannan? Manzon Allah Muhammad ibn Abdullah shi kadai ya iya dosar Allah wannan ranar. Shi ma ya ce fa akhirru sajidan, ya ce zan faɗi in yi sujjada ne in ta kirari. Yace kirarin da wallahi ni ma yanzu ban iya ba, amma ranar gobe kiyama Allah zai kimsa min in yi wa Allah kirarin da yanzu ban san kirarin ba, in yi wa Allah wannan yabo da kirari. To kawai sai in ji Allah ya ce irfa ra'sak, daga kanka, wasal tu'ta, tambayi abin da kake so amma baka, washfa tushaffa, ka nemi ceton an baka. To daga nan ne fa za ma a zo zancen ma wa zai tafi wuta, wa zai tafi aljanna. Ina fata muna fahimta. Mala ya ce wa shafa'atul musbatatu hiya allati tutlabu min Allah. Ceto na gaskiya shine wanda ake nema wajen Allah, saboda Allah ta'ala ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceto duka yana wajen Allah. Kuma ka tafi wajen shehi, ka tafi makabarta kabari, kana cin ƙasar kabari, kana ta dawafi, kana faɗuwa, kana birgima, ka zama kama dabba jaki. Ina fata muna fahimta. Wai a nan a wajen wancan mataccen kake neman ceto, kuma Allah ya ce ma qul lillahi shafa'atu jami'a. An ce ma ceton duka yana wajen Allah. Kun gane? Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idhni. To alqa'idatu salisa, qa'ida ta uku, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam zahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim Minhum man ya'budu al-mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin wasu mutane da ababan da suke bauta daban-daban ne. Kun san amsar da malam, kun san wacce amsa malam yake so ya bayar? Idan suka ce ai shirka shine bautar gumaka, mu kuma ba gumaka muke bauta ba, ya ce musu wa ya gaya muku shirka bautar gumaka ce? Ku karanta Qur'ani, ba ku san Qur'ani ba. Ku duba Qur'ani da kyau. Allah ya yi bayani cewa mushrikai sun bautawa abubuwa daban-daban, ba gumaka kawai suka bautawa ba. Akwai wannan suka bautawa Annabi Isa alaihi salam, a ƙarshe Allah ya ce su mushrikai, kuma Isa suka bautawa, Ibnu Maryam Rasulullah. Akwai wanda suka bautawa mala'ika, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al jinn. Wa hadha kufrun min al mala'ikati bi ibadati man abadaha la inkarun li wuqu'il ibadati laha min dunillah. Kun gane? An bautawa mala'iku. Wala ya'murukum wala ya'murakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufr. Da haka an bauta abubuwa daban-daban, an bauta wa gumaka, an bauta wa bishiya, an bauta wa itace, afara'aytumul lata wal Uzza, an bauta wa rana da wata, wa min ayati al-lailu wan naharu wash shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar. An bauta abubuwa daban-daban, amma da Allah ya tashi kafirta su duka, ya hada ya kafirta su, ko masu bautar gumaka kawai aka kafirta? Eh, gaba ɗayan su Allah ya kafirta su. Da haka Allah ta'ala ya ce, Mala ya ce, wa minhum man ya'budu shamsa wal qamar wa qatalahum rasulullahi jami'an wa lam yufarriq bainahum. Da haka cewa wai shirka bautar gumaka, wannan magana ta rushe. Ba bautar gumaka shine shirka ba, bautar wani Allah, ibadatu ghairillahi, bauta ga wani Allah shine shirka. Ba wai bautar gumaka ita kadai ce shirka ba. Domin gashi Allah ya faɗi sun bauta wa abubuwa daban-daban, gaba ɗaya aka kwatsa su, aka haɗa su wuri guda, aka ce duka mushrikai ne, fayarkumahum jami'an fi jahannama, ko ba haka ba? Aka tattara su duka, da masu bautar wancan da masu bautar duk aka ce mushrikai ne. To da aka ga zo kana cewa wai shirka ita ce bautar gumaka, wannan jahilci ne, baka san Qur'ani ba. Mun gane? Haka nan akwai masu bautar bishiyoyi, shi yasa ya ce wa hadisu Abi Waqidin al-Laisi radiyallahu anhu qala kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain wa nahnu hudatha'u ahdin bi kufr walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha. Yace lokacin da muka fita yaƙin Hunain, Musa babban musulunta ne, mun tarar da mushrikai suna bautar wata bishiya, suna zuwa su rataya takobinsu a jiki, su ce duk wanda ya rataya makaminsa jikin bishiyar nan to makamin zai yi albarka, za a yi nasara gobe za a yi yaƙi. To su kuma wasu sahabbai sababbin musulunta, su ma sai suka ce wa manzon Allah, mu ma nema mana bishiya mu dinga ratayawa. Kun gane? Faqala fa yuqalu la zata anwat, fa mararna bi sidratin fa qulna ya rasulullah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Kaga mushrikai sun bauta wa bishiya ma. Waɗannan sahabban da suka ce su ma a samu so da bishiyar, manzo Allah ya ce musu a'a, wannan shirka ne, ya koya musu tauhidi. To kaga wannan ya nuna an bauta abubuwa daban-daban, amma a ƙarshe hukuncin kuma guda ɗaya ne duka. Shikenan, ƙa'ida ta ƙarshe kuma, alƙa'idatun rabi'a, mala ya ce anna mushriki zamanina aghlazu shirkan min al-awwalina. Mushrikanmu na wannan zamanin nan, mushrikanmu na ɗariƙa da shi'a, masu kiran shehunnai da masu kiran Husaini, ya Husain ya Husain, da masu kiran shehuwa na shehuwa ne, suna kiran wani koma bayan Allah, aghlazu shirkan, shirkar su tafi tsanani da muni sama da waɗancan mushrikan da manzon Allah ya yaƙa. Kusan mai dalili? Dalilai ne guda uku. Dalili na farko, waɗancan mushrikan da manzon Allah ya yaƙa, su fa shirkar su a iya uluhiyya ne suke shirka, banda rububiyya. A wajen bauta ne suke wa Allah shirka, amma a wajen ayyukan Allah suna yadda cewa Allah ne kaɗaita da ayyukansa. Kaga ai wannan da ɗan sauƙi sauƙi, su ma dai mushrikan ne, amma dai sun fi waɗannan. Su wannan na wannan zamanin namu har cikin ayyukan Allah ma suna sanya wa Allah kishiya. Ku gane? Da aka kai wa shehin a wancan ƙauyen, sai shehin da mabiyansa suka ce musu shi wannan shehin namu ya saki ruwan, amma wani shehin ne kuma daban ya riƙe ruwan.
Sai kun sake haɗa kuɗin an kai wani ƙauyen shi kuma daban shi. Ruwa ga yadda aka dinga wallahi aka dinga wasa da hankalinsu, ana cin kuɗinsu. Sai su haɗa kuɗi su ce a kai wa shehi, in an kai wa wancan ya cinye, ya ce ni yanzu na saki ruwan, amma akwai wani shehi shi kuma da ya riƙe ruwan. Sai an sake haɗa wasu kuɗin shi ma kun je kun rarrashe shi kun bashi. To mutanen da jahilcinsu ya kai wannan matakin, me kake tunani? Har cikin ayyukan Allah ma sun sanya wa Allah kishiya. Ina ba da muna fahimta. Sannan abu na biyu, su mushrikan wancan zamanin in suka shiga cikin tsanani da wuya, in wuya ta wuya, in suka ji wahala, suka ga halaka, suka ga mutuwa, to ba sa shirka, sai su ce a kira Allah shi kadai. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. In kaga sun yi shirka, to ana cikin wadata ne da ana fantamawa, an samu arziki da wadata da komai lafiya, to sai ai shirka. Amma in bala'i ya sako su a gaba sai su ce to kai jama'a tsaya, ba shirka za a yi ba, a yi tauhidi. To kaga waɗannan ai ko da mushrikai ne, ai sun fi wanda shi gaba ɗaya da shidda da yusru da sauƙi da wahala shi shirka yake. Wani ma duk lokacin da tsananin ya tsananin ya ma fi shirka. Inna ba khatbun fil biladi nazilu qul ya waliyallahi Isma'ilu. Suka ce in bala'i mai tsanani ya zo ya game gari, kowa ya rasa yadda zai yi, suka ce akwai wani waliyi sunansa Isma'ilu, shi za a kira, shi zai warware. Duk wannan fa sun rubuta sun wallafa. To da haka su a lokacin da aka shiga tsanani ma a lokacin suke cewa a yi shirka ɗin. To su ko waɗancan mushrikan, su shirkar tasu suna yin ta me? Wani lokaci suke yin ta? A lokacin yusr, a lokacin sauƙi da arziki. In suka kuɓuta lokacin suke shirka, amma suna cikin tsanani da wahala tauhidi suke yi. Mukhlisi da'u Allah mukhlisina lahu din. Allah suke kira shi kadai lokacin tsanani. To shine mala ya kawo dalili, sai mala ya ce wa tammat wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum. Jazakumullahu khairan. Ata da sallah.